Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Bahaushe kan ce duk ɗan da ya hana mahaifiyarsa bacci to shi ma fa dai ba zai rintsa ba. Wani matashi da ya ikirarin naushin wani dattijo, ƙarshe dai alƙali ya yanka masa tikitin zama a gidan kaso. Banza ta kori wofi, 'yan sanda sun gurfanar da wani ɓarawon zaune da na tsaye bisa zargin cefanar da wani mashin sabo kal akan ₦20,000. An yi zaman mage da bera kuma an tashi lafiya lau, ɗan kallo lafiya ɗan wasa lafiya. Wannan dai wani taken labari ne da za mu gabatar muku a wannan shirin Inda Ranka. Waɗannan da ma wasu na nan tafa cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu magana kan ce ka sha kallo. Matasa maza da mata na ci gaba da baza capacity zuwa dandalin 'yan gayu na Ado Bayero Mall da ke kan titin Zoo Road domin dai gane wa idansu da kuma hawa shi lilan nan wanda inda aka haushi sai dai a sauka cikin garari da tashin hankali. Wasu kuma sukan yi amai, wasu su fada cikin jazaba, wasu kuma su tayar da aljanu, musamman ma mata. Ga duk wanda ke bibiyar kafan sada zumunta ya ga yadda 'yan mata ke rukunkume mazaje ko kuma mazaje su rukunkume mata, wai saboda jazama da ake shiga, musamman idan aka hau wannan lilo. Kai ka ce dole. Wakilin Abraman Ado Baba ya zanta da wasu 'yan mata da maza waɗanda suka hau wannan lilo a wannan dandali na Shoprite tare da bayyana shi'umcinsa. Wasu ma kan ce wai iskokai ne dalilan, idan ka hau za su iya ɓaro da kai ko kuma su jirkinta ma tunani. Ga dai matasan.
Mu dai a gaskiya ba mu taɓa hawa ba, amma dai gaskiya yau dai na hau na ji abin da ake ci.
Me ka ji?
A gaskiya ma na su wasu kusan sau uku ma a ban sani ba kenan. Kuma abin da daɗi amma kuma da wahala, kuma yana ba da entertainment abin da gaskiya.
Za ka sake hawa nan gaba?
Gaskiya ba zan ƙara hawa ba saboda
kuma ai ka ce da daɗi.
To abin da ya kawo na asali ni baƙuwa ne, I come from Kaduna. Na zo yau dai na ce zan zo Shoprite ɗin kanan nan da ake ta gaya in zo in ji me ake ci. To tsakani ga Allah, wallahi tallahi ko maƙiyina ba zan so ya hau lilan nan ba. Wallahi ni kaɗai na san me nake ji har yanzun nan.
Wallahi abin da ya gwanin daɗi dai gashi nan, amma suna cewa da tsoro, amma ni dai gaskiya da na hau ba abin da na ji, ba abin da na ji, wai abin da ake cewa zaka ji jiri ko zaka yi wani, ni gaskiya ba abin da nake ji.
Na zo ne domin kawai ne nishaɗi, na kuma lilo.
Ta hawa lila?
A gaskiya ba magana.
An hau?
An hau.
Ya aka ji?
Ga jiri ga daɗi, amma kuma mun ɗan yi nishaɗi dai ba laifi. Sai akwai wahala, da wanda ya in wani gaskiya ba kowa ne zai so ya ƙarawa ba saboda nishaɗin dai. Na zo ne domin kawai ne nishaɗi, na kuma lilo.
Ta hawa lila?
A gaskiya ba magana.
An hau?
An hau.
Ya aka ji?
Ga jiri ga daɗi, amma kuma mun ɗan yi nishaɗi dai ba laifi. Sai akwai wahala, da wanda ya in wani gaskiya ba kowa ne zai so ya ƙarawa ba saboda nishaɗin dai.
Har ila yau wakilin namu ya zanta da wasu matasan su kuma daban, wanda guda daga ciki ya bayyana masa cewar aikinsu shine idan mutum ya shiga jazaba su cece shi ko kuma su kawo masa ɗaukin gaggawa.
Lilo ne dai muka zuwa kuma mun hau, masha Allah.
To yaya aka ji da aka hau?
A to ai mu muridai ne, mu masu bada ɗauki ne ma.
A wani irin ɗauki kuma?
Eh, saboda akwai wanda suke suma a kai, to mu muridai ne, muna taimako, muna aikin Allah ne. Muna sauke su da kai saboda wasu suna suma.
Suwa kuke saukewa?
Eh?
Suwa kuke saukewa?
Rijali da nisa'u. Ai taimakon gaggawa duk wanda ya zo ai ko addini ina jin ai normal ne ko? Muridai sunan mu aikin Allah muke.
A yanzu haka dai kallo ya koma sama, domin kuwa tuni jami'an da ke kula da wannan lilo suka gabatar da wani sabon ƙudiri na musamman da zai ba wa mata dama daban, maza ma su hau wajensu daban, domin dai gudun waɗannan cakuɗeɗeniya wacce take kaiwa a shiga jazaba a riƙar ƙunƙume juna ba tare da an sani ba, wai duk a matsayin an rasa hankali ko kuma hankali ya gushe. An yi zaman mage da ɓera kuma an tashi ɗan kallo lafiya ɗan wasa lafiya. Domin kuwa jami'an hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ne a nan Kano suka ziyarci gidan dambe da ke Ado Bayero Square domin dai faɗakarwa da jan hankalin matasa wajen kaucewa ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. A wannan salo na jan matasa a jika, wakilin Abba Isa Muhammad yana da ci gaban labari.
Yadda aka gudanar da wasan damben kenan da yammacin jiya Laraba, inda hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyin ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce yanzu lokaci ne da ya kamata idan kiɗa ya canza rawa ma ta canza, don haka za su yi amfani da faɗakarwa maimakon ci gaba da bazama masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyin, sai dai idan hakan ya zama dole, kamar yadda Sadiq Muhammad Maigatari mai magana da yawun hukumar a nan Kano ya mana ƙarin haske.
Ba wai ko da yaushe ne za ka yi ta bin mutum kana kama shi kana kai shi kotu da sauransu ba. Faɗakarwa da ilmantarwa da tunatar da al'umma illar waɗannan abu ne da yake tasiri ƙwarai wajen maganin wannan matsala. Sun tara mana mutane sama da 5,000, mun faɗakar da su, ci gaba da amfani da wannan hanya da za mu ci gaba da faɗakar da al'umma. Taimaka ma wannan hukuma tamu da ababen aiki da sauransu.
Sarki Ɗanliti shine sarkin dambe, ya ce a shirye suke wajen ci gaba da bawa hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyin duk wani haɗin kai da ya kamata don magance matsalar.
Saboda kullum mutum idan ya ga ɗan NDLEA hankalinsa yana tashi. Din wayar da kan ya fi ka dinga bin mutum da gora.
Wani tabbaci za ku ba su na haɗin kai?
Muna tare da su 100% tunda mu ma muna da 'ya'ya, muna da jikoki, yadda ƙasar mu za ta gyaru.
Wani cikin 'yan kallo ya ce akwai abin mamaki yadda aka yi zaman mage da bera amma aka tashi lafiya, har ma ya yi ƙarin haske.
Da aka haɗa zai rage zaman doya da manja da ake tsakanin su matasan da ita wannan hukuma.
Menene abin da ya baka mamaki?
An haɗu mage da bera, an zauna lafiya, ba wanda ya yakushi wani.
Waye magen, waye bera?
Masu sha ai su ne beraye, su ita kuma hukuma ai ita ce mage, saboda ai ita ce mai zuwa ta danko. To kaga yau mutane sun tabbatar da cewa ita wannan hukuma ta NDLEA ba wai so take ta rinka bin mutane tana kama ba, a'a, ita fahimci juna, ka rage, ka daina, ka bari, ka janye, ka gane cewar illa ne abun, ita ce nasara a gurinta.
A wannan shekarar an yi wa bikin take da hujjar a bayyane take.
To an gaida Abba Isa, da kuma fatan matasa za a kiyaye. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. Yanzu kuma sai kotu, inda wata kotun shari'ar musulunci ta yi aike da wasu matasa gidan gyaran hali, inda ake zargin ɓarawon zaune da na tsaye sun ce fanar da babur akan naira 20,000, duk kuwa da sabuntakar wannan babur. Wakilin Baka Noma na da ci gaban labarin da ma wani.
Bayan faruwar lamarin a ɗan Barke da ke yankin Hotoro, mamallakin babur ɗin wato Abubakar Ibrahim ya yi ƙara a ofishin 'yan sanda da ke Hotoro. Su kuma a jiya suka miƙa su kotun shari'a musulunci mai lamba 1 da ke zaman ta ƙofar kudu ƙarshen jagoranci mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini, ɗauke da takardar tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da sata da kuma sayan kayan sata. Bayan karantowa waɗanda ake tuhuma wato Ibrahim Muhammad da Nazir Abdullahi da kuma Yakubu Musa suka amsa laifukansu na haɗin kai da kuma sata, kuma Adamu Habibu da ake zarginsa da sayan kayan sata ya musanta. Kotun kuma ta kafa waɗanda suka amsa shaidun yi kirari da kuma aiki da su gidan gyaran hali har zuwa ranar 28 ga watan 7 domin musu hukunci. Ana da zargin su da sace babur ɗin, ake zargin sun sayar da Adamu Habibu babur ɗin akan naira 20,000, amma ya bayyana kotu cewar makocinsa ne ya ce su kawo masa babur ɗin ya ba su wannan kuɗi. Kotun dai ta ji bayanansa kuma ta ba da belinsa. A wani labarin kuma, daga kotun shari'a musulunci mai lamba 1 da ke fagen alluna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Lawal Abubakar aka aike da Aliyu Abdullahi Hotoro ɗauke takardar tuhumar razanarwa da shiga ƙungiyar 'yan daba da samu da makami. Kuma bayan karanto masa ya musanta, kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 1 ga watan 8 na wannan shekarar domin kawo shaidu. Ana zargin sa da zuwa gidan makocinsa wato Adamu Usman Kuraiƙen Sani ya ce zai ji masa rauni, haka kuma ana zargin yana cin ƙungiyar 'yan daba.
To an gaida Baka Noma. A nan kuma ga wata sanarwa ta musamman zuwa ga ɗalibai da ke sha'awar ilimin kwamfuta da kuma ƙwarewa a fanninta da ma samun ilimin kwamfuta a aikace. To wannan dai dama ce gare su. Domin kuwa Khalifa Sheikh Isyaku Rabiu College Kano haɗin gwiwa da Sharu Saraki Computer Training Institute suna gayyatar ɗalibai zuwa samun horo na musamman kan aikin kwamfuta kuma kyauta. Za a koyar da wannan horo ne da kuma kwamfuta ta zamani cikin lokaci kalila. Za ku iya zaɓar ranakun karatu da suka haɗar da Alhamis da Juma'a da Asabar da kuma Lahadi. Abin da ake buƙata kaɗai shine kawai ka sayi fom akan naira 2,000 kacal. Za kuma ka iya samun fom ɗin a makarantar da ke Goron Dutse kusa da masallacin Khalifa Sheikh Isyaku Rabiu. Domin neman ƙarin bayani kuma ka iya tuntuɓar su akan lambar waya 07037737736 ko kuma 08029333956. Ilimin kwamfuta shine fagen shiƙin rayuwa. Kada kuma ku bari wannan dama ta wuce ku. To wannan kenan.
A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Abubakar Aliyu daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, inda yake neman ku taimaka masa da ₦100,000 sakamakon aiki da za a yi masa a asibitin. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wata baiwa Allah wacce take fama da ciwon ƙarin mahaifa. Wannan baiwa Allah dai ta shigo da takardarta daga dai asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, inda take neman bayan Allah ku taimaka mata da ₦400,000, domin kwa likitoci sun ce karin mahaifar ya girma sosai a cikinta, kuma babu abin da ya kamata face a cire. Yana sha mata jini, don haka ta shigo da takardarta tana roƙon ku ya bayan Allah samu a taimaka mata a raba ta da wannan ƙari. Har ila filin Inda Ranka yana nema wa ɗalibin nan mai suna Muhammad da ya samu gurbin karatu a jami'ar Northwest da ke nan Kano, da haka ya shigo da takardarsa ina roƙon ku taimaka masa da ₦60,000 domin da ya samu ya biya kuɗin registration. Fatan bayan Allah za a taimaka. Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka zai diga haya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Salisu Baffayo, da kuma dukkanin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma, Samira Sa'adu Zakirai, Zainab Aminu Bakori, Abraman Hamisu na Madina, Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.